Ga fassarar takaitattun labaran na duniya tare da ni Gaddafi Yusuf Sale. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Lula Inacio da Silva ya gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ƙasarsa. Gayyatar ta musamman na daga cikin ƙoƙarin inganta dangantaka tsakanin Brazil da ƙasar Nigeria. Ministan harkokin waje na ƙasar Brazil, wato Mauro Vieira, ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa ta musamman da takwaransa na Nigeria, Ambasada Yusuf Tuggar, jiya a birnin tarayya Abuja. Vieira, wanda ya jagoranci tawagar ƙasar tasa daga Latin Amurka zuwa Nigeria, yana shirin tattaunawa da manyan jami'an gwamnatin Nigeria. Ana sa ran ƙasashen guda biyu za su rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi domin ƙarfafa dangantakarsu a ɓangaren diplomasiya. Ministan ya kuma jinjina wa halartar shugaban ƙasa a taron kolin G20 da aka gudanar a ƙasar ta Brazil a watan Nuwambar da ya gabata. To a nan ma kuma za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Nigeria Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa aikin gina titi daga teku na jihar Legas zuwa Calabar zai laƙume aƙalla naira tiriliyan 15.6 a matsayin rashin amfani da kuɗi da kuma cin hanci. Haka kuma ya soki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan kashewa wannan naira biliyan 21 don gina sabon gida da kuma ga mataimakinsa Kashim Ibrahim Shettima, yana mai cewa a hakan rashin fifiko ne kuma wata hanya ce ta satar kuɗaɗen jama'a. Tsohon shugaban ya kuma bayyana haka a wani babi na shida na sabon littafinsa mai suna Nigeria Past and the Future, inda ya bayyana da kuma yi bayanan halayya da irin ayyukan manyan shugabanni a matakan tarayya da jihohin Nigeria. To daga Majalisar Tarayyar Najeriya ma kuma za ku ji cewa korafin da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta kawo kan taron Majalisar Ɗinkin Duniya na Interparliamentary Union IPU, wanda ya gudana a birnin New York a ranar Talata kenan, ya ci gaba da haifar da cece kuce. Sanatar da ta fito daga jihar Kogi ta Tsakiya ta kai koken ne ga wannan babbar hukuma ta duniya domin ta shiga tsakaninta da abin da ta kira da rashin adalci da aka yi mata. Bayan sauraron korafin nata, IPU ta shaidawa Sanata Natasha cewa za ta ɗauki matakan da suka dace domin bincike da kuma ɗaukar matakai bayan sauraron wannan bayanai ɓangaren da ake zargi. Sai dai kuma martanin da Majalisar Dattawan Najeriya ta bayar ga IPU ya bayyana cewa dakatar da Sanata Natasha ba shi da alaƙa da wani zargi na cin zarafi ko kuma fyaɗe. Hakan yana ƙunshe ne a wata wasiƙa da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya rubuta. An karanta wannan wasiƙar ne ta hannun shugaban kwamitin harkokin mata da kuma ci gaban al'umma a Majalisar Wakilai, wato Honorable Kafilat Ogbara, wacce take halartar taron a matsayin wakiliyar Nigeria. To daga kotun koli ma kuma za ku ji cewa mai shari'a James Omotosho na babbar kotun koli da ke birnin tarayya Abuja ta yi watsi da karar da ake neman hana ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da kuma hukumar kare muhalli ta birnin tarayya Abuja, wato AIPV, daga cafkewa har ma da gudanar da karuwai masu zaman kansu a birnin tarayya Abuja. Ya dai yanke wannan hukunci, mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa karar da mai shigar da karar ya gabatar bata cika ka'idojin dokokin karewa haƙƙin ɗan adam ba, wato Fundamental Human Rights Enforcement Procedure Rule na 2019. Ya kuma ƙara da cewa ko da za a amince da ƙarar, bukatun masu shigar da ƙara suka nema ba za a iya amincewa da su ba. Don haka kotun ta yi watsi da wannan ƙara bisa rashin cancanta. To daga labaran kasuwanci ma dai kuma za ku ji cewa Najeriya da ƙasar suna ƙoƙarin kawar da tarnaƙin kasuwanci. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci da a cire dukkanin wani tarnaƙi da ke hana zuba hannun jari da ci gaban tattalin arziki, yayin da Najeriya da ƙasar Sin ke ƙoƙarin ƙarfafa dangantakar kasuwanci a tsakaninsu. A yayin ƙaddamar da wannan taro ƙarfafa kasuwanci, cinikayya har ma da zuba hannun jari tsakanin Najeriya da ƙasar Sin, wato na shekarar 2025, taron da ya gudana a birnin tarayya Abuja, ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya jaddada buƙatar Najeriya ta sabunta yanayin kasuwancinta. Da yake wakiltar ministan, daraktan tattalin arzikin cinikayya har ma da zuba hannun jari a ma'aikatar harkokin na waje, Jakada Bolaji Aladele Akinremi, Ya ce wannan bayani kan muhimmancin haɓaka ƙirƙire-ƙirƙire da manufofi masu jan hankali da kuma zuba hannun jari, gwamnatin tarayya da kuma kwamitin hulɗar majalisar wakilai kan Najeriya da ƙasar ta Sin. Honorable Jafar Yakubu ya yi bayani kan muhimmancin ƙarfafa dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga labaran ƙetare ma kuma dai za ku ji cewa Ayatollah Ali Khamenei na ƙasar Iran ya ce tayin da Amurka ta yi na tattaunawa kan shirinta na nukiliya wata hanya ce ta yaudara da kuma rashin ra'ayin duniya, yayin da wata wasiƙa daga shugaban ƙasar na Amurka Donald J. Trump ta isa ƙasar ta Iran tana kira ga tattaunawa. Trump ya ce a makon da ya gabata ya aika da wasiƙa wa shugabancin ƙasar Iran yana neman tattaunawa kan sabuwar yarjejeniya a birnin na Tehran domin ci gaba da shirinta na nukiliya da ke tsaurin haɓakawa. An dai haɓaka da kuma miƙa wannan wasiƙa ga ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi a ranar Laraba ta hannun Anwar Gargash, mai kuma da shawara kan harkokin diplomasiyya ga shugaban ƙasar na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE. To a fannin wasanni ma kuma za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico de Madrid, wato Julian Alvarez, ya samu hukuncin fanareti da ya buga wadda ta kasance ta farko a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya da aka soke shi bugun fanaretin, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara a kan abokanan hamayyarsu na birni domin tsallakewa zuwa matakin kwata final. Real Madrid za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan kwata final, yayin da suke ci gaba da burin lashewa kofin Champions League a karo na 16, wanda zai ƙara kafa tarihin ƙungiyar. Kowace ƙungiya dai ta kasa samun ƙwallo da kuma nasara har zuwa ƙarshen lokacin da aka tashi wasan, bayan da Conor Gallagher ya farke ƙwallon farko daga daƙiƙa 27 kacal da fara wasan, wanda hakan ya mayar da jimillar ƙwallo 2-2 a tsakanin ƙungiyoyin na birnin Madrid. Duk da dai a ƙarshe ƙungiyar ta Real Madrid ce ta yi nasara da ci 4-2 a ƙarshe. To fassarar takaitattun labaran duniyan kenan.